Jawo hankalin na farko akan scam ko in ce messages ɗin da suke ta yaɗa, ana yaɗa su yanzu a social media akan maganar grant da loans da ake bada na ƙananan sana'o'i. Wato har ya kai da cewa yanzu site ɗin an kulle shi ma from head office Abuja, saboda complaints sun yawa. Mutane da dama, kamar da ya faɗa, akwai case da ake samu da 'yan uwa, uwa uwa ɗaya uba ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, wasu ma 'yan biyu, Hassan da Hussein, amma ɗaya ya sami ɗaya.
An yi magana, an ce a yi magana kan registration na business name. An yi magana kan company. An yi magana kan business name, private company. Yana gane as far as business concerned, wannan abubuwan guda biyu su kaɗai kamata a magana kansu. Muna da register kungiyoyi wanda muka yi sa su under one umbrella, club and societies, foundations, religious organizations, duka suna.
Na farko abin da zan yi magana a shi shine SMEDAN da yawancin ku kun san office ɗin mu ma. Haka ne ko? Muna nan a Kwanar Kasuwa wurin kamfanin DGBit, kamfani ne wanda suke gyare-gyare na harkar wuta da janaratoci. An umarce ni da in jawo hankalin na farko akan scam ko in ce messages ɗin da suke ta yaɗa, ana yaɗa su yanzu a social media akan maganar grant da loans da ake bada na ƙananan sana'o'i. Wato har ya kai da cewa yanzu site ɗin an kulle shi ma from head office Abuja, saboda complaints sun yawa. Mutane da dama, kamar da ya faɗa, akwai case da ake samu da 'yan uwa, uwa uwa ɗaya uba ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, wasu ma 'yan biyu, Hassan da Hussein, amma ɗaya ya sami ɗaya. So kun ga dai akwai matsaloli da dama. So yanzu registration mun za mu ga duk wanda zai ƙoƙari ya access da gaskiya is blocked, ba zai samu dama ba sai ya zo office mun zauna mun ji cewa is ready, mun san sana'a akwai ta, because muna samun multiple registration ne ba business ne yana thriving. So number one kenan. Na biyu, yawancin kun riga kun san me SMEDAN take ciki. Mandate ɗinmu shine dama muna monitoring. In fact, most of the agencies da ke nan, inda za ku duba duk wanda ke zuwa SMEDAN, za ka ji one or two maganganun da za a magana registration na CAC, NAFDAC. Yawancin mostly ma mun fi samun mata, saboda mata sun fi riƙe sana'a ma yadda ya kamata. Ba wai mazan ba su da ba, amma mata gaskiya sun fi su. Magana ta Allah, mata sun fi su yawa. Su saboda haka in ka tsaya ku duba duk bayanin za mu importance ne na registration. Wai me yasa ko da yaushe aka zo za a yi taro su registration ake cewa? Saboda me? Ai ba registration ita federal government ba za su da kai ba. Yanzu ko da muka samu zaka shi ne akwai listin mutanen da aka turo mana kwanaki za a ba grant da aka turo, most of master list da muke da shi sai aka bi them individually, ana ƙara da su masu ya ake so ne. Kaga da akwai matsaloli da dama da ake samu, amma mun za mu iya ƙoƙarin mu ga mun yi assessment, sun yi so report ne sai ka tura daga baya. Amma duk wani bayani da za ka ji yawanci na maganar CAC, NAFDAC, in ka wasu na tabbatar maka tunda ƙungiya ce ko in ce agency ce wacce ke irin da ƙanana da matsakaitan masana'antu na ƙasa, za ka samu wannan bayani. Kuma ko da yaushe manaja ce ga mu cewa ƙofa a buɗe take. Insha Allah duk wanda ke neman mu, ya nemi mu, kuma Allah ya da za a iya ƙoƙari a access shi. So ba zan tsaya nan kafin lokaci na ya ƙare, ba sai na dawo da nisa ba. Kuma sai dai akwai mutum wani tambaya ne su sai mutum ya man daga baya, ba sai na kuma ba, individually zan iya bashi. Thank you very much.
Sunana na CAC, Corporate Affairs Commission. Ya ba kasance ma ba ko kuma sun sani duka. Dama inda mutum da ya bayani akwai abin da muke kallo, current challenges, kullum da ake fuskanta ko yanzu present kalubalen da ake fuskanta a ƙananan da ake all stakeholders. Stakeholders of business dama akwai CAC ko Federal Services.
Akwai nasa da kuma da industrial development board. So abin da na fuskanta, CAC ba ba wace kowa ya san matsayin da CAC organization da ba responsible for research company ko has been guided by the Nigerian. Current challenges da ake fuskanta a yau, an yi magana, an ce a yi magana kan registration na business name, an yi magana kan business name, private company. Yana gane as far as business concerned, wannan abubuwan guda biyu su kaɗai kamata a magana kansu. Muna da register ƙungiyoyi wanda muka yi register under one umbrella, club societies, foundations, religious organizations, duka suna. To shi abin da ke cewa registration da CAC take a guda uku. Misali, akwai business name, akwai company, akwai incorporated trustees. Incorporated trustees shine comprises club and society, religious organization, foundations, and what have you. But za mu taƙaice a kan abu guda biyu shi a kan shi ne kasuwanci a nan, business name da limited company. Ina ga registration na limited company ba sai yi bayanin da ke shi ba, ko yana ga san hanyar da registration CAC na da before only accredited agents duk kaɗai aka ba na masa registration. Amma daga baya akwai wani business forum lokacin shugaba Buhari, a ƙarƙashin ofishin mataimakin shugaban ƙasa, aka ƙirƙiro wani abu da aka kira ease of doing business ɗin, wanda akwai stakeholders da yawa nan gobe sani. To shi da aka yi izinin abu aka ba damar first director of company ko first director of company zai yi registration ba tare da yawa accredited agent ba. Wanda aka ba shi dama zai je ya create account ya yi for his own. To dama da abin da so da challenge za ta fuskanta shi a biyu yanzu ko zuwa uku a yanzu present. Most of the company sun yi registration ko business and quality. Lokacin da aka ba su certificate, ana haɗa masa wasu takarda, amma da yake mutane yawanci abin da ya shafe ka certificate ne kawai, just go ya za ka buɗe account ko kai presenting ɗin da ake buƙata. Ba ka karanta wani takarda ba. Takarda ta yi masu after that registration, after some period of time, akwai wani abin da ake yi ba kawai mun ba ka certificate ba, akwai abin da ake cewa annual returns. To so da yawa sai mutum ya je wani wuri ko banki ko kamar nan da ake barka, sai a ce ai an je wata ba an sa TIN number ba a kai shi. Shi kuma kai da wata su ne ke responsible na TIN number, sai ce ka je CAC kana da matsala. Abin da ke faruwa, idan ka yi rajistar kamfanin ka, ana bin wani kuɗa ke cin annual returns. Akwai biyan da ko da aka bayar, kamar shi business ne, in ka yi register this year, next year za ka zo da annual returns a time frame. Dan shi business na baka from January to June ka zo ka biya annual returns. Idan ba ka biya ba, ya shiga July, shi ne zai ga kamfanin ka ya koma inactive. Idan kamfanin ka na inactive, daga nan ba wani third party da zai assess nasa duk inda ka je. Yawanci ma banki suna da kyara, amma kamar ko da third party ba za a iya assess kamfanin. Wannan ma ya fi applicable to limited liability company. Limited liability company shi ba wata shi kuma idan aka yi rijistar kamfani, za a baka a 2 months grace period, wata 18 kafin ka zo ka biya annual returns. Sai ka yi enjoy a 2 months, sai ka zo ka biya annual returns. Daga cikin requirement na annual returns, dole sai kana da company account, ba bank account ba, financial statement chartered accountant suke shiryawa. Da wannan details ɗin ake haɗawa a biya annual returns. Na limited, an tattara da limited, ba business ɗin ba. Shi business ba ba. Idan ka biya wannan, aka misali ka ci gaba da shi kamfanin ka zai zama aiki ba. Amma duk lokacin da zai time frame ba ka biya wannan annual returns ba, shi ne za ka ga kamfanin ka yana inactive. Dan kuma kamfanin ka shiga wani inactive, to ya riga shi ba dole sai ka zo ka biya annual returns. In ma ka biya ɗin, wasu kuma a wani wata da wata application cewa yanzu ka biya annual returns ɗinka, ya apply kamfanin ka dawo active. Da yawa mutane ba su samu da wannan annual returns ba, ba su ba. Shi yasa a recent organization ɗin aka yi, aka zo yanzu an yi mission da ba za a ga list kamfanoni.
Duk kamfanin da ya biya a wani kasa nasa, za a kuma shi da registration da kai har ma ban mata da shi ce wajen na da ta application of that an ga aka yi kisan kamfani ba za ka yi asibiti da samu haka ba in July ko ina ko wani July ba da wannan ne ba sa abin da zai ba. Presently, daga 31st July zuwa ƙarshen October, akwai kamfanoni 100,000 da aka list, akwai list da na available a sama cewa za a yi listin nasu, because tun da suka ya ba sa yin amfani nasu da yawa. Wannan ke sannan ko da shekara 1 ma ake bin ka, in dai baka dawo ma ba su ba, za ka kamfani kana inactive. Kamfanin da ake registration su online, duk muna tun tura da wasiƙa da yawa da in dai online ka register ɗinka, an tura letter email a fara mutane ka zo ka biya returns. Idan ba ka biya ba, kamfanin za ka zama inactive. Kuma kamfanin inactive, ba wani abu da zai yi. Duk wani stakeholder da suke a cikin kamfanin ba za ta yi assessing shi. Wannan kenan implication ba da samu magana administration da ba dai an yi magana ta registration business ne fuska biyu ce. In kai za ka yi da kanka, akwai abin da muke cewa account na registration ke. Za ka yi create account, in ka shiga corporate registration na website na www.cac.gov.ng, idan ka shiga sai ka click online registration. Idan online registration ya buɗe maka, to by your right akwai haka inda za ka shiga create account naka. Abin da ke so kowa ta shi ne ana samun matsala wajen create account, because duk wanda ya buɗe account shi automatically system zai rubuta shi as first profile of the company ko first director of the company. Amma za da wani kuɗi ta ba ɗanta, shi ya je create account ya amfani da details nashi, ya zo da shi ya sa details nasa, automatically za ka kamfani ya fito da two proprietors in kai wa business ya limited da kuma two limited two directors. Sai ka ga an fara complain cewa wani ne na sa ya ba registration, amma kuma sunan sa ne. Ai da ba an rage sauƙin abu ne. Lauya ko sha wata wanda suke da accreditation da CAC, su kaɗai ne suke da account, suke multiple smile da aka ba su dama su iya kuma registration. Amma wanda zai da kansa direct, to detail nasu zai saka. Idan sunanka, shawarar da ke zo ba da, idan sunan da ke cikin ID card ɗinka, ka yi ƙoƙari ka sa ID ɗin da ya zama reflect da BVN ɗinka, abin da kana BVN ɗinka. Idan ka saka wannan address ɗinka na gida da za ka saka, ya zama shi ne kai create account da shi. Kan ma ba email ɗinka ya zama shi ne kuma kai create account da shi. Idan kai wannan, to shi ne ba za ka samu. Amma duk abin da ya saba abin da kai create account da shi, ka zo kuma za ka registration, to ana samun challenges kala kala. Wannan shi ne ya taƙaice.